Hukumar kula da manyan makarantun jihar Kano ta kaddamar da raba kaji da kwai ga makarantun sakandaren kwana da ke Kano. Da yake kaddamar da raba kaji da kwai a shalkwatar hukumar da ke gidan malamai, Dr. Bello Shehu ya bayyana cewa akalla ɗalibai sama da 48,000 na makarantun kwana su ne za su amfana da wannan tallafi. Dr. Bello Shehu ya ce wannan ɗan ba ne da gwamnatin jihar Kano ta sa don fara rabon kaji da kwai ga ɗaliban domin ganin sun amfana. Daraktan da ke lura da ɓangaren ciyarwa, Alhaji Nura Ɗandago, ya bayyana cewa akalla sun kwashe shekaru 4 suna baiwa ɗaliban a duk sati. Hukumar ta bayyana cewa a yanzu za ta riƙa ciyar da ɗaliban su kimanin sama da 50,300. A nasa jawabin, shugaban ma'aikatan jihar Kano Dr. Kabir Shehu, wanda ya wakilci gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce wannan abubuwan da ake yi ya nuna cewa gwamnatin jihar Kano da gaske take yi a ɓangaren bayar da ilimi kyauta, kuma gwamnan jihar Kano ya bayar da naira miliyan 150 don gudanar da ayyukan makarantun. Wakilinmu Tijjani Adamu ya rawaito cewa makarantar kwana ta 'yan mata ta GGC Dala ita ce ta fara karɓar kasanta, yayin da sauran makarantun kwanan su ma suka karɓi nasu kasan ta hannun shugabanninsu. Mai rahoto Zainab Abdulrahman Mai Agogo daga Dala FM muryar zamani.